Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 108. Da kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta miƙe tsaye cikin masifaffen yanayinta ta ce, "Ka yi tafiyar ka mana, ni a nan zan zauna, ni kar ka sake biyo ni." Ji yadda ta yi maganar da masifa ne yasa ya mata shiru. Ya ɗau mintuna 3 yana shirin, can kuma ba da ita, can kuma kamar ba ita yake ba ya furta, "But you are happy to see me. I saw it in your eyes jiya and you love me too. You are jealous of me. Hakan kika nuna min yanzun nan. Zaira, me ya sanya kike wasa da hankali na? Hmm? Ya zan yi in yarda cewa baki san ni mijinki bane? Ya zan yi in tafi in bar matata? Zaira, kin sani fa, sai kin sani." Sai ya miƙe tsaye shi ma ya fara kallonta kamar zai riko ta. Fisgewa ce ta fita waje, bai yi wata wata ba ya fara binta a fujajen suka doshi hanyar jeji. Yana ta maganarsa. "Na yi miki laifi, I deserve all the punishment in the world from you, amma ki sani I will not ever give up on you. Kill me and I will respect to love you till death in no more. Zaira, I love you." Sai ya finciko ta ta baya, ta tsaya ta wani kumtsa fuskarta irin fushin yarantan nan. Yana shirin kama hannayenta ta fauce abinta. Wasu tsiraran hawayenta ne suka tsare sa. Ta yi masa tambaya ta ce, "You know what?" Girgiza kansa yi a yayin da wata kasalalliyar murmushi irin mai fitowar nan tun daga can ƙasan zuciyarsa da bala'in zafi da ciwo ta mamaye yanayin fuskarsa ta ce, "Zan gaya maka wata magana ko da ba za ka ji shi ba." Sai ta ja numfashi ta goge hawayenta kaf, ta kuma mugun ɗaura fuskar ta, sannan ta kalle shi straight in the eye. "Tun da Allah ya halicce ni ban taɓa sha'awar na zo inda kake ba. Da kai da duk abin da kake da shi a wajena dukkan ku kashi ne, bana sha'awarsa. Tsarin rayuwar ku ba ta burge ni. Ka yi dubi girman darajar uwa, shi kaɗai ne kawai ne ya sanya ya mace kamar ni ta jura komi a duniya daga hannunka. Mamana ta bani dama na je in nemi halal, amma ta hana ni da in cutar da mutuncina. Hakan kawai ta taɓa roƙo daga gare ni tun daga Allah halicce ta, and that is what you took away from me mercilessly. You ruining my life." Ya kau da kanta, ta kau da kanta ta fashe masa da kuka a hankali. Cikin kukan ta ce, "You know what? I'm saying this even if you are not doing it." Sai da ta ɗan ja ta kalli cikin idanun shi da jajayen idanuwanta. "If ever you love someone in your life, then don't love, because your love is as hateful and terrifying as your soul. Don't love because you might kill that person. Don't love. Did you hear me?" Nashi wanda bai san jikin shi ya fara rawa ba, haka ya dinga dannewa hawayen shi a cikin ran shi, yana mamaki abin da ya fito daga bakinta a yanzu. Shirin kamo hannayenta Zaira ta ture shi har ƙasa da bala'in ƙarfinta, sai da dukkan hannayensa suka dafe ƙasa, amma bai tashi ba, kuma bai yi yunƙurin fallasa emotional ɗinsa ba. He just can't seem to understand her now. Ba ya iya dauriya saboda ya fi kowa fahimtar kanshi, shi kanshi. Pain da desperation ɗin part of him. This is clearly the consequence of how he grow himself to be a monster to protect himself against his enemies. Bai san shi da kansa zai ɗasa ma matarsa jin tsanarsa ba. Ji yayi kamar damuwarsa zai sake janyo masa wata babbar illa a rayuwar shi yau. Shi dai ya san bai taɓa buɗe zuciyarsa ma wata ƴa mace ba. Bai taɓa jin tsananin yarda da kwanciyar hankali a jikin wata kamar yadda yake ji akan Zaira ba. His mom was his everything, kuma a gaban idanun shi zaluncinta ya raba su. Zalunci ya ga ta yi jifa da su cikin duniya mabambanta. A yanzu da ya sami kamar ta, mace kamila mai gaskiya wacce yake ganin ita ce kadai za ta maye gurbin maman shi, bakin ciki da yanayinsa da alama ita take barazanar ƙwace masa ita na hanyar abada. Ciwonsa duka biyu ya sa a gabanta.
Gwiwansa duka biyu ya sa a gabanta, ya sunkuyar da kanshi can ƙasa yana wa'annan tunanin. A yayin da ta tsaya daga tsaye, hawayen tsananin ruɗanin son shi na ɗiɗɗiga mata a idanu. Jikin shi a sanye ya fara magana sa a cikin nutsuwa kuma a hankali da tausasshiyar tone ɗin sautin muryarsa. Abu ɗaya ne zai sa ka gane yana cikin wani irin mawuyacin hali kuma shine saukar numfashinsa da take saukowa da wata zazzafan huci. His eyes were so red and kuma watering from pain. Jikin shi ya bi ya mutu, amma tsillan hawayensa ko jimaminsa bata sauko ba. Ya ce, "Duk abin da kika faɗa a kaina wanda na yi miki na zaluncin ki, na amince. Ni dai roƙonki nake yi. Ina neman alfarmaki, dan Allah ki haƙuri kar ki rabu da ni. Don't leave me, don't leave me just yet. In kika tafi ban san me zai faru da rayuwata ba." Sai ya miƙe tsaye yana ta kallon sunkuyayyen kanta. "Zaira, I'm using to pain and desperation. I have living with it all my life. Ko da bana da halayyar da mace kamar ki za ta so ni, zan so ki san cewa tunda aka raba ni da mahaifiyata, ke ce tauraruwa guda ɗaya da ta zo from nowhere ta haska min zuciyata da duniyata. Ke ce kika fidda ni daga cikin baƙin duhu da kunci da na daɗe ina ciki. Kika samu zuciyata jin kamar na samu wata dama da zan rayu cikin aminci kamar ɗan kowa." Dakatawa yana lura da ita, ya sa hannu ya share zufan da ke kan fuskarsa da alamar ba zai iya ba da labarin mamarsa a tsaye ba. Da haka ya koma gefe ya nemi waje ya zauna. A ta gabanta ya fara gaya mata mafarin labarin damuwarsa da bakin cikinsa da tashin hankalinsa na yadda yana ji yana gani aka ƙwace shi daga wajen mamashi aka kawo sa cikin wasu mutane da basu taɓa sassauta mishi ba. Sosai labarin ya so ya gigita mata ƙwaƙwalwa. Shi har ga Allah ba wai ya gaya mata ba ne don ta sauya ra'ayinta akan shi. Kawai dai ya gaya mata labari ne don ta san musabbabin mugayen halayyar shi da take tuhumarsa a kai. Ba ra'ayin shi ba ne ba, yana so ne ta san cewa duk abin da ta ga yayi a duniya ta sanadiyar zafin rabuwar shi ne da mahaifiyar shi. Shi dai bai iya zuba labari ba, amma sanda ya sa ta gane cewa all his life he has been living so angrily and kuma hateful of everything around him, and it's all because of his mother. Ya gaya mata yadda ya tsani kansa a lokacin da aka tursasa zama a cikin 'yan sassan mansion, da yadda yake ji in aka taru ana nuna masa bai da wani amfani ko daraja sai dan arzikinsa da sunan ubansa. A cewarsa, da za a bashi mahaifiyar shi, shi ma da a ranar zai iya yafe musu arzikin duka ya yi tafiyarsa. Amma babban bakin cikinsa da kuncinsa shine har yau bai ji labarinta ba, bai kuma ganta ba. He told her little of how he grew up da ciwo da kuma damuwa da abin da ya sa shi gane cewa mutanen da suke zagaye da shi babu ba su taɓa ƙaunarsa ba. Sunansa da assets ɗinsa kawai darajarsa wajen su. Bai iya buɗe mata komai ba saboda yana so ta yi masa adalci ta dubi uzurinsa. Hawayensa da suka dame sa ne ya share tas, yana murmushi ya taho inda take. Ya same ta yana tsugunne tana taya shi hawayen. Kanta duk na kallon ƙasa, idanunta suna fidda ruwan ƙaunar shi sosai. Nashwan ya fi minti 5 yana bin sunkuyayyen kanta da wani irin murmushinsa mai karya zuciya. A hankali ya ɗago fuskarta da holding it with both hands don ta kalle sa cikin idanunsa, amma hakan fir ta ko ta ƙi ta kalle shi. Limshe idanunta sosai ta yi tana jin shi ya ce, "Ba yau na fara son ki ba, na fara son ki tun da daɗewa. Tun kamun zuciyata ta amince da halayyarki, you were in my head, my dream, my fantasy. I'm sorry that I had too much confidence in you, but ban tsaya na nemi yardar ki ba na aure ki ko. I thought this is the only I can repay all the bad names I call you. Duk da dama, when I ever hurt you, I do feel your pain in words of all manners. Zaira, I don't wanna get deceived by what I felt for you. Shi ya sanya na dinga rufe idanuna akan halayyarki ina kore ki. Inda kuwa ke ma irin su ne, hala da mutuwa zan yi. You took my heart away since the first day we met. Somewhere I can't remember. Ki yi haƙuri." Sai ya ɗan yi shiru ya shiga share mata hawayenta. Quite gently yana shafa lallausan fuskarta. "To me kike so na yi miki yanzu? Kina son in raba auren ne? In na yi hakan, ko da kin rabu da ni, za ki yafe ni? Please tell me, Zaira." "Wallahi zan yi miki shi yanzu. I will try my best not to make mistakes anymore.
I'm sure to this, in ke kika amince kika umarce ni, I will survive it insha Allah. In kuma ba zan rayu ba, na san bakin cikin rasa mata biyu mafi soyuwa da daraja a rayuwana shi zai kashe ni. Zaira ta ƙwace jikinta a nashi, jin yadda maganganunsa suke rikirkita ta da jin tsananin son shi da kuma tausayin shi. Ta tsaya daga ɗan nesa, bai fi taku biyu ba, tana kallon sa, idanunta tsaf tab da hawaye. She is so confused, me ma za ta ce mashi? After all, ya bala'in ba ta tausayi, irin tausayin nan da bata taɓa jin irinsa ba a ranta ba. But son shin ne bata tabbatar ba is too intense, yana mata mixing da wani yanayi a kwakwalwarta. So how can she even marry Nashwan Wamako, mutumin da ta sha yin rantsuwar ba za ta taɓa kasancewa inda yake ba? This is a very hard decision for her to make ba bare ma a ce har an riga an kulla shi ya dawo alakar aure. Suna ta kallon juna amma ba wanda ya iya buɗan baki ya magana. Wani zuciya ne yake ta zuga ta da ta warware auren kawai ta je wani waje sai ta yi tunani mai kyau ta dawo. Wani kuwa lallashinta kawai yake yi da ta tausaya masa, ta duba uzurinsa kawai. Sai ta fasa kowanne, ta juya kamar za ta bar shi ta koma gida. Na ya shiga biyo ta a baya cikin naci, yana jin jikin shi cewa matarsa ta karɓe sa. Ya ce, "Zaira." Ta rantsa idanunta ta ce, "Ni fa kar kana biyo ni, ka koma can." Ya maraice ce, "Kin tsane ni, in tafi kenan?" Shiru ta yi masa tana kan tafiyarta, kafafunta kamar harɗewa ma suke don sauri. "Zaira, please, I beg you, ki sa wa zuciyarki imani, kar ki ɗanɗana mini azabin da na ji a da can baya da suka raba ni da mamana." Ta yi shiru abinta. She know she is just saying all this out of pain and fear of losing her right now. Ta san ƙarya yake, ba zai taɓa barin nan ba muddin in bata ce masa komai ba. Ita kuma a halin yanzu ba ta da cikakkiyar amsar da za ta bashi. Aira da wasu matan da ta gani daga can nesa suna tahowa ne inda suke, da alama ana neman su ne. Tun kan su ƙaraso Zaira sai ta nemi waje ta tsaya. Nashuwa yana biyo ta a baya baya. Aira ta ce, "Budurwa, ina kika je? Mama tana ta neman ku." Zaira ta daure ta ce, "Babu ko ina." Aira bata sake kula ta ba, ta je gaban wajen Nashuwan ɗin da yayi fayau. He looked too house. Da ka gan shi ka san yana cikin damuwa da kuma ɓacin rai. Aira tana yi masa murmushi, a hankali ya mayar mata ya ce, "Me sunanki?" Ta ce, "Aira." Daga nan Zaira ta ga dukkan 'yan matan sun wuce ta sun je wajensa. Nashuwan ya riƙe hannayen Aira sincerely ya ce, "In baki amana ta, ni zan tafi ne. Wata rana za ki kawo min ita ko?" Zai Aira ta kalle Zaira daga can nesa, bugu ɗaya tsaf ta gane abin da take ciki. Murmushi ce ta ce mashi, "Shikenan." Sai ta juya tana hange-hange can, ta nuna mai wani ƙungurmin kusurwa kamar rami, kamar rijiya, da uban zurfi da duhu, wanda tsaban abin tsoronsa da ƙayoyi da sakar gizo-gizo aka killace shi. Su kansu 'yan garin ba su san menene a cikin ba. Kafin Aira ta ja shi sai da ya je gaban ramin, sanda ya ja ta suka je gaban Zaira, ya kamo goshinta ya sumbace ta yana mata murmushi. Sai uban nokewa take ba ta ko kalle san ba. Aira ta fara jan shi da gasken gaske za ta kai shi ta jefa shi cikin kunsuruwan nan. Suna isa a daidai bakin wajen sai ta bar sa, ta ce masa ya fada cikin rijiyar nan ne kawai hanyar da zai fice daga shi garin. Kallon ramin ne a tsorace, don ko shi bai san daga nan daga gan Aira din take yin hakan ba. Aira tana barin sa a wajen ta dawo wajen su Zaira ta same su tsaye. Zaira ta fara jin kakkarfan bugun zuciya. Ɗayan wanda suka zo zai ta fara cewa Zaira ɗin, "Allah sarki, namiji zai shiga inda ba zai sake fitowa ba." Zaira ta bi ta da kallon rashin fahimta irin kamar yaya. Ɗayan ma ta ce, "Ai ba ma fa wanda ya taɓa shiga wurin ba." Aira cikin izgilanci ta ce, "Ai shi ya ce ya riƙe masa amanan matarsa." Amma Aira cikin izgilanci ta ce, "Shi ce ya riƙe masa amanan matarsa, amma kin gani gobe aure gidan sarauta, wa zai kawo masa ita? To hala mama dai za ta iya. To in za ta iya, me yasa ya kika tura sai ya shiga wancan ramin? Hala mutuwa zai in ya faɗa." Zaira ta ce, "Mutuwa?" Sai ta juya ta kalle shi yanda yake ta ƙoƙarin kallon ramin, duk ya tsorata yana daga tsaye. Da sauri ta ɗauke kanta ta kalli Aira ɗin akan me zaki Tura sa inda zai je ya mutu daga cewa ki riƙe amana, sai ya ce miki zai tafi ya bar ni ne? Ashe ba hanya ba ne a wajen kika kai shi. Aira ta yi saurin maida abin cikin zolaya ganin yadda Zaira ta hayayyako da zafi. To ni me zan masa? Ko an ce miki daga gobe za ki ƙara gani na ne? Tsaki Zaira ta ja mai zafi, tana jin bata ma da wani lokacin kula ta. Juyi ta da niyyar komawa wajensa, kawai ta ga mutum yana ƙoƙarin zare spider web ɗin da alamar zai shiga wajen. Da sauri ta fara ɗaga ƙafa zuwa wajensa. Bai maganta ba shi, tun da ya ga ta bi 'yan matan ta share sa, da mo ya fara jin zafin rayuwar shi, da mo yana damaging brain ɗin shi. Zaira ta shiga sauri-sauri za ta isa wajensa, har ta miƙa hannu za ta dafa shi, sai Aira ta taho a guje ta bayan su ta wani ture sa. Suka firgita har saura ƙiris ya zame ya faɗa cikin ramin, kuma da gangan ta hakan abinta. Nashuwan ya riƙe kafafun shi, ya saki wata muguwar ƙara, yana matsawa da baya-baya, yana rirriƙe kafafun shi jin yadda gwiwoyin shi suka caccake shi, ƙayoyin suka caccake shi. Zaira tana kallon sa ta fashe ma Aira da kuka. Me yasa zaki tura sa? Me yasa haka ne? Nace miki bana so, za mu ɓata in kika tura sa. Me ya miki? Aira ko a jikinta ta gama kamar fushi za ta tsaya yi, ba za ta duba masa inda ƙayan ya cike shin ba. Ta wani taho tana wani lankwasa za ta kama kafafun shi, Zaira ta ture ta da haushi. Don wannan ciwon kai ma sai ka wani zauna kana nishi nishi, ni ka tashi mu tafi. Ta fara jan hasalallen tsaki ta ne masa masifa. Ka tashi. Nashuwan bai iya motsawa ba don har jini inda ƙayar ya caccake shi yake yi. Tsuguna a gabansa ta dubawa, tana dubawa, bata ko lura da abin da Airan take gaya masa da sauran 'yan uwan da idanunta ba. Zaira tana shashafe masa wajen, Nashuwan ya daɗa birkicewa kamar an saka masa barkono. Ya fara mannuwa da ita kamar zai shige jikinta. Wayo Allah ƙafana! Su Aira ma suka fara taya shi riritawa suna mashi sannu sannu. Zaira tana ta faman duddubawa don ita bata ga wani abin kirki a wajen ba. Kamar za ta kuka ta ce, to ka tashi mu tafi. Ya langwaɓa wuya ya ce, ba zan iya ba fa. Sai Rogob ya kwanta akan jikinta. Kamar ɗan ƙaramin yaro haka ta dinga saisaita shi. Da yake dama haɗe bakin su suka yi, sai ɗayar wace bata ce komai ba tuntuni ta ce, in baka taka yanzu ba to ba za ka sake iya tafiya ba fa. Aljanu sun tafi da ƙafarka kenan. Dukkan su suka ɗago suka kalle ta. Zaira ta ce, aljanu? Aira ta langwaba kai kamar da gaske, ta sa fuskar ba da tausayi ta ce, budurwa, don Allah ki yafe ni, ban san fa zai shiga wajen ba, dama can da wasa ne masa. Can fa ɗakin aljanu gashi har ya har ƙayansu ya cike shi, shikenan namiji ba zai sake iya takawa ba, kin dawo matar gurgu. Zaira ta miƙe tsaye tana kallon ta da mamaki. Kika ce wa kika ce wa kika ce me yasa zaki masa wannan wasan? Shi ina ya san ki? Me na ya san miki ɗakin aljanu a nan? Aira ta sun koyar da kai ƙasa. Ai na ga kamar ba kya son sani, ba kya son sani. Mu kuma fa ko da ban ce ya shiga ba, mutuwa ya ce mini zai yi in ya bar garin nan. Garin a haka to ni meye kuma laifina? Zaira ta ci kamar za ta tsinka mata mari. Ni na ce miki ba na son shi? Kawai ki ce dai kin cuce ni da wasan banzanki. Sai da ta ɗauke kanta a fisge ta dawo gabansa ta kama kafar tana jujjuya tana ta masa tofin addu'a a kai har kamar abin dariya. Mutumin da ya ga duk ta ɗaga hankalinta sai ya fara langwabe mata sosai. Tun tana masa rarrashi da masifa har ta koma lallaɓarsa tana shashafa shi. A ran shi ba ƙaramin daɗin abin da su Aira suka yi masa ya ji ba. Ya sa a ruɗe take, ba za ta taɓa gaya masa amsarsa ba. Haka kuwa ta yi fushi da su, ta ja hannun shi suka koma gida, ta kai ƙararsu direct wajen mamansa har tana kuka. Sosai ma take bashi mamaki sanda aka raba kes ɗin kafin ta je ta kwantar da shi. A nan ma kafin ta dawo ta samu duka sun haɗe mata baki. Matar ce kawai ta ce mata ai za su san yadda za su yi su warkar da shi, amma Zaira sam ta ƙi ta kwantar da hankalinta. Daren ranar gabaki ɗaya a jikinta ya baccinsa abinsa tana dudduba shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.